Kotu ta soke nasarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Tarauni, ta mayarwa da ɗan takarar majalisar tarayya na APC a jihar Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kotu ta soke nasarar sirikin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Muktar Umar Yarima na jam'iyyar NNPP, ta mayarwa da Hafizu Kawu Tarauni na jam'iyyar APC, wanda shine wakilci ƙaramar hukumar a zangon da ya shuɗe. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana Muktar Umar Yarima a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni a zauren majalisar tarayya. Amma daga bisani kotu ƙarƙashin jagoranci na daraku guda uku bisa jagoranci na Justice IP Chima an bayyana cewa Yarima bai inganta ba sakamakon zarginsa da saka takardun makaranta na bogi a cikin kunshin bayanansa. Tun da fari dai ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni na jam'iyyar APC ne ya shigar da ƙara akan abokin takarar tasa na jam'iyyar NNPP bisa zargin rashin ingancin takardun karatun. Dangane da hakan, kotu ta ayyana jam'iyyar NNPP a matsayin wadda ta shiga zaɓe ba ɗan takarar majalisar tarayya a Tarauni. Ƙuri'u da aka kaɗa wa Yarima sun zama asara. Kotun ta yi kira ga hukumar zaɓe da ta gaggauta karɓe takardun shaida da ta bawa Yarima. Kotun ta ce Yarima ya yi canjin suna ne a shekara ta 2022, saɓanin yadda sunansa yake guda uku, Umar Muktar Zakari, har a jikin fasfo ɗinsa tun shekara ta 2009. Haka zalika a shaidarsa ta kammala karatun firamare Umar Muktar ne a rubuce. Kazalika makarantar da dakataccen ɗan takarar ya ayyana, Hausawa Primary School, ba su gamsu da shaidar ba. A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin cikakken labarin da wasu sababbin labaran da dumi su daga tashar tamu ta ARA Digital.